Menene gaskiyar magana cewa takalmin Annabi ya fi kowa? Wannan magana kuna kallon ta cewa kamar karamar magana ce, magana ce da girma. Allah ne ya ce wa laqad karramna bani Adam. Allah ya ce na karrama dan Adam. In dai mutum ko da ba musulmi bane, haramu ne idan ya rasu a bar shi dabbobi su ci naman shi. In ba musulmi bane, ba a binne shi a makwantin musulmi, amma wajibi ne akan musulmi su ɗauki gawar shi su je wani wuri can su tona rami mai zurfi su sanya shi, saboda mutum ne ba dabba bane. Cewa takalmin Annabi ya fi kowa, wannan magana abin da zai ɗore ma da kai, masu cewa haka ne, wai asali su je su bincika, akwai wani malami a duniya kakaf da ya taɓa faɗi wannan magana? Wallahi babu. Mawaki ne kai, fadar bege ne kai, mawaki ne kai, malami ne shi. Takalma Annabi sun sha cirewa ana jefa su a cikin jibji. Ka taba ganin wanda ya rasu Annabi ya jefa shi a jibji? Arni ma in ya rasu, da aka zo yaƙin Badar, zuwa suka yi za su kashe Annabi. Iyakar rashin mutunci ne da za ka yi wa Allah shi ne kace za ka kashe Annabi, kuma ka fito da gaske kake. Amma su ma da suka zo aka ci galaba a kansu, Annabi bai bar gawar su a nan ba. Akwai wata tsohon rijiya, Annabi ya tattara gawar ya sa tukun, ya tura duwatsu a ciki, aka zuba ƙasa aka binne, saboda kar da a ce kare ya ci naman su. Da haka ni ina ga inda za mu zo muna gardama akan magana Shata, sai mu zo mu magana akan wannan magana cewa takalmi Annabi ya yi ko a jira a gani mana. Sahaba Annabi an samu waɗanda suka yi shi, ire-iren su Hassan ibn Sabit, ina ba za mu fahimta, su ire-iren su Abdullahi bin Rawaha. Wane ne? Ka ɗauki littafi nan kusa kusa, ba akwai littafi a shafa ba. Wannan magana ta cewa takalmi Annabi ya fi kowa, ina kalubalantar duk mai faɗin ta ya ɗauko mana tun daga kawa'idi zuwa kowane littafi ya ga. Wai ka san menene atifa ce, sentiment kawai je zo ya ga wata magana saboda ni ina haka. Addini baya haka. Yanda Allah yake ai addini haka ake. Yanzu dan kana jin kuzari a jikinka sai ka zo sallar asuba kai huɗu. Yanda Allah ya ce ai haka ake. Wai cewa takalmi Annabi ya fi kowa, mu tsaya yau. Ai in ka san me zaka faɗa, ba san da bai za ba. Takalmi Annabi ya fi sayyidina Abubakar. Masu kai wannan ku ce su zo da amsa. Wannan kuma yana nuna cewa Annabi baya da matsayi bane. Ku lura, ba haka ke. Takalmi Annabi, akwai takalmi da ba ma musulmi ya yi shi ba. Ina ba za fahimta ba. Inda Annabi ya ce masahabai ku riƙe takalmi, ku ga mu inda ka alaikum bi sunnati, ku riƙe sunna ta, haka Annabi ya ce. An samu afar da ya zo Annabi an mai ƙaho, mun saka hogo. Annabi yadda aka huda wannan jinin, ya ce ma wata baiwa Allah, ya ce je ki nemi wani wuri ki binne shi inda kowa baya gani. Da ta je sai ta shige wannan jini. Annabi ya ce kin binne? Ta ce na sa shi inda kowa baya gani. Annabi ya ce ina ne? Ta ce a ciki na. Annabi ya ce ke ka wuta ba zai ci naman ki ba. Wannan jinin Annabi kenan. Jinin sai na Abubakar ba a mai haka, ko Umar ko sauran sahabbai. Wannan wani abu ne wanda ya shafi Annabi. Amma wannan muna dalili ko ba mu da? Muna da. In kace nuna ma ko san nuna ma. Ina ba ta fahimta. Annabi yana arwalla, sahabbai suna ɗaukar ruwan arwallan shi suna sha. Gumin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana haɗawa da shi a yi turaren da ya fi kowane kamshi. Daga cikin Annabi ne ya fito. Amma turare wani abu ne, kafa takalmi wani abu ne wanda yake rabuwa da mutum. In ka ce takalmin Annabi ya fi kowa, tambayar da za a ma, ya fi sai na Abubakar? Ya fi sai na Umar? Takalmin Annabi ya fi Usman da Affan, mutumin da Annabi ya ce mala'iku suna jin kunya shi? Takalmin Annabi ya fi sayyidina Fatima? Tambayi shi gaya mai. Ai kalmar kowa Fatima tana ciki ko ba ta ciki? Sayyidina Ali, takalmin Annabi ya fi Sayyidina Ali? Tambayoyin da kawai ku ƙyale duk sauran bayani, ga tambaya, ku je ku gaya musu. Me cewa takalmin Annabi ya fi kowa, takalmin Annabi ya fi sayyidina Abubakar, ya fi Umar, ya fi Ali, ya fi Usman da Affan? Ita Fatima diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, takalmin Annabi ya fi ta? In mai faɗi.